Da ya bayyana wani abu, abun ya fita daga taskansa ya shigo taskan mala'ikan da aka turo. Mala'ikan da aka turo ya zo da shi kanwa kan annabin da yake ƙasa. Annabin da ke ƙasa ya faɗa, ai abun ya fita daga gaibu lokacin, shikenan ya zama wahayi. Shi yasa sai Allah ya ce da ya zo nan da ya ce Allah Maɗaukakin sarki da ya ce yana bayyana wani abu ma sha'a min ghaibihi, abin da ya so na gaibinsa, li hikmatin, domin wata hikima, wa maslahatin, da maslaha. Allah yakan bayyana irin wannan abun idan akwai wata hikima da Allah ya ɓoye ko wata maslaha da za ta sanya mutane mene cikin kwanciyar hankali ko nutsuwa ko wani sako da Allah zai faɗa. Qala ta'ala, sai Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin gaib, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah baya bayyana gaibin sa ma wani. Duk abin da annabi ya sani yanzu abin ya fita daga babin gaibin da Allah ya ɓoye, yanzu ya koma ai mala'ika Jibrilu ya sani, sannan kuma annabi ya sani. To shi Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake tare da abin shi ɗayan ɗaya, to a lokacin ne abin ke matuƙar gaibu. Daga zaran abin ya sauka ya koma hannun mala'ika, mala'ikan ya zo da shi mawa wa annabi, yanzu abin sunansa wahayi, kuma da ku iya sani. Wai kun gane kuwa? Wannan shine bayanin. Wallahi kaga wannan abin har Shehu Tijjani ya mutu bai gane ba. Har ya mutu shehunsu bai gane ba, bai gane karatun ba. Bai gane ba. Sai Allah ya ce illa manirtada min rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi daga cikin manzanni. Idan Allah ya yadda da shi, to fa innahu yasluku min bayni yadayhi. Ka ƙarasa ayat da ka ji abun ya fito fili. Idan Allah ya yadda da shi, fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Allah sai ya sanya a gaba ga wannan zigza. Ka san karanta littafin tauhidi daban, sharhi akan tauhidi ka san Allah daban. Akwai mutumin da zai zo ya sa maka littafin tauhidi har ya gama ya karantar, ba wani saƙon da yake ciki. Shi kansa yana buƙatar a karantar da shi mene? Ya karantar da bakin tauhidi ne, amma bai karantar da tauhidi ba. Shi karanta bakin da ke bayani akan tauhidi da bai yake da karantar da mutane wane ne hakikanin Allah sosai shi. Ya wato malaman ƙungiya da daman su suna karanta bakin littafin tauhidi ne yanzu. Bakin suke karantawa, amma madaran karatun tauhidin sun ajiye shi a gefe. Saboda me? Saboda maja, saboda zigza, saboda ba su son zagi. Ba sa son zagi. Shi kuma karanta da tauhidi in dai za ka yi baka son zagi, to na da hannunka ka koma ɗakin matanka ka kwanta kawai, dan za a zage ka. Dan duka annabawa daga annabi Nuhu har kan annabi Muhammad ba wanda ya gama da mutane lafiya akan tauhidi. To kuma duk usulubin ka baka yi saka gama da mutane lafiya ba yau. Sai dai dole cikin biyu ayi ɗaya, ko dai ka ajiye karatun dan ka gama da mutane lafiya, ko ba haka ba, ko kuma ka karantar ku gama da su kuna bala'i. Haka abin yake. Amma in dai ka ji ana cewa a'a ai ya gama da kowa lafiya, a sai Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce babu wani daga cikin mu da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce wala anta, ko kai? Magana magabata haka abin yake. San addini ba malam bai sani ba. Dan ya san dariƙa kan dariƙa ya san da wannan mutafaqun alaihi, amma addini wallahi Allah ya sa mu gane. Ka ji wannan? Saboda haka Allah sai ya ce, sai malam ya ce wa hadha, idan Allah ya haska ma wa'annan annabawan wani abu na gaibu, Sai ce to wa haza ya ummur rasul, wannan almalakiya, wannan annabi idan Allah ya haska masa wani abu, to wannan abun yana kunsan annabin ne, dan aikan nan da Allah madaukakin sarki ya haska masa, dan aikan nan mala'ika ne, wal bashariya, ko kuma annabi ne cikin mutane. To duka wannan abun idan Allah ya haska masa, yanzu abun ya fita daga babin wahayi, ya fita daga babin gaibi, ya koma mene? Wahayi. Sai Allah ya ce, sai malam ya ce wala yutli'u ghayrahuma, Allah baya haska ma wani wanda ba wayannan ba, ko dai ya zamo mala'ika dan aika, ko kuma ya zamo annabi ne mene? Dan aika. Su ne suke sanin gaibu. Duk wanda ya ce ya san gaibu sabanin wayannan, ƙarya yake yi. Ina ba ta an gane. Sai ya ce wala yutli'u ghayrahuma, baya haska ma wasunsu wanda ba su ba, li dalilil hasri, domin dalilin na katangewa. Famani da'a ilmal gaibi, duk wanda ya iddi'a'in sanin ilimin gaibi, bi ayi wasilatin min alwasa'il, da kowane irin hanya daga cikin hanyoyi, ghaira man istasnahu Allah min rusulihi, ba hanyar da Allah ya katange ba, ko dai na mala'ika ko nawa, ko na mala'ika ko na annabi ba, fa huwa kadhibun kafirun, shi maƙaryaci ne, kafiri ne. Sawa'un da'a zalika biwasitati qira'atil kaffi, sawa'un yayi ya raya haka ne ta hanyar karanta zanen hannunka, awil finjani, ko kuma kofin tsafi, awil kihalati, ko kuma wato ainihin ta hanyar duba da bokanci, awil sihiri, ko kuma ta hanyar sihiri, awil tanjimi, ko ta hanyar me ilimin sanin taurari, aw gairi zalika, ko makamantan haka. Yace wa hadha alladhi yahsulu min ba'd al-musha'wizin wad-dajjali, ya ce wannan abin shine abin da yake faruwa a wajen wasu malaman tsubbu da dujalai masu batar da mutane. Saboda haka ba za ka zamo cikakken mai imani ba sai ka watsar da malaman tsubbu da mu'amala da su gaba ɗaya. An ji wannan? Aw gairi zalika, ya ce ko makamantan haka. Wa hadha alladhi, ya ce yake cewa kai min al-ikhbari an makan al-ashiya'i al-mafquda, wa'annan mutanen malaman tsubbun nan da dujalan nan sukan zo suna ba da labari an makanil ashiya'il mafquda, su baka labarin wajen da abin ka ya bata, an kai waje kaza, mashin ɗinsa aka sace ko motarsa aka sace. Maimakon ya tashi yayi addu'a Allah ya masa mafita, Allah ya bayyana masa abinsa, ko kuma ya sa a masa bincike ana gano abin, sai ya tafi wajen malamin duba, sai ya ce motan an kai ta Gombe a waje kaza, ko an kai ta Kano a waje kaza. Haka ne? To wannan abun ka sani shirka ne. Wal ashiya'il ghaiba, ko ya gaya maka irin abubuwan da suka bata, abubuwan da ba sa nan, sai ya ce maka ai abun da abun baya na amana waje kaza. Wa an asbabi ba'd al amrad, ko rashin lafiya ya kama ka, kana fama da hanta, kana fama da kidney, kana fama da kaza, sai ce ai sababin kaza, ai jifa aka maka. Ba shine abin da malaman tsubu suke yi ba? Shi yasa dole kai hatara. Ahlus sunna da yawa sun fada cikin wannan bala'in. Shine bala'in idan aka samu kai cikin jinya, matarsa aka samu bata da lafiya, jinnu suna buge ta, sai ka samu idan jinnin ya bayyana akan ta sai a fara faɗe faɗe, ce ai an yi kaza ne, an je ita ne kawarta ce ta je ta mata kaza, ko kuma yar uwanta ne ta turo shi, ko kaza kaza kaza. Wayannan maganganun duk maganganun banza ne, ba a ɗaukar su. Shi yasa baya cikin ma manhajin Ahlus sunna yawan hira da wa da aljani da ya wuce kawai idan ba wa'azi da ka masa ya musulunta ba. In fasiki ne ka masa wa'azi ya tafi. Amma hira an ɓoye kaza a ƙasan kaza, an kai kaza ƙasan kaza, duk waɗannan abubuwan fitina da jarrabawa da bala'i da gaba suke haddasa tsakanin al'umma. Kuma wannan abun ya shiga gidaje da yawa na Ahlus sunna, an ɓata sanadin wannan. Ya kasance aljani na baka umarni a gidanka, aljanin matarsa sun tashi su ce za su ci taliya ya sa a dafa. Kaga ai wato ya sha akan ka da yawa, yana bi maka mata yana fasikanci da ita, kuma kana ciyar da ƙato. Saboda haka ba wani fa'ida cikin haka. Idan aljani ya bayyana jikin ya ko mata ko uwa, abin da ake kawai rukuya ake a ƙona shi a kore shi. Ba wani maganar taimaka mata zai, ba wani maganar suna tare, ba wannan. Duk wayannan abubuwan kar ka yadda da su. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka dole ne Ahlus sunna yi hattara. Babu maganar yadda da hiransu, amma fa maganar cewa aljani na buge mutum wannan gaskiya ne. A nan ne wato ainihin su kuma 'Yan izalan Jos, anan suka samu matsala. Su ba su yarda cewa aljani na iya shiga jikin wani ba, jikin mutum ba. Muna da wannan maudu'in a gaba, yana nan gaba kaɗan. Sai mun zo za mu yi brush yadda.